أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 30 ga watan Safar shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 10 miladiya ta 2021. Karatu na littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Yau za mu tashi tabi'i na huɗu kenan, Rabi' bin Husayn. Malici wannan tabi'in shine Rubai Ar-Rabi' bin Husayn. A takensa shine ya Aba Yazid. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ya Aba Yazid. Aba Yazid shine Ar-Rabi ibn Husayn. Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzo Allah yake ce masa ya kai Abu Yazid, law ra'aka Rasulullahi la habbak. Da ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganka, da manzo Allah zai soka. Da ce Allah ya sa kana cikin zamanin sahabban manzon Allah kuma Annabi ya ganka, da Annabi zai soka, zai kaunace ka saboda kyawun ɗabi'unka da halayenka. Qala Hilal ibn Isafin yake cewa, ya ce walidhaifihi Munzir ath-Thauri, ya ce baƙonsa Munzir ath-Thauri, abin da ya faru shine Munzir ath-Thauri ne ya kawo ziyara ma Hilal bin Isafin. Mun gane? Munzir ya kawo Bilal, ya kawo Hilal bin Isafin ziyara. Sai shi Hilal wanda aka kawo mishi ziyara sai yake cewa al'amdi bika ya Munzir ila shaykh la'allana nu'minu sa'atan. Yace shin ba za mu je wajen babban malamin mu na gari Arabi ibn Husayn ba? Inji shi Hilal yake ga bakonsa, ya ce shin ba za mu tafi ni da kai mu je wajen babban malamin mu ba, wala Allah mu dan samu wani karuwar imani na dan wani lokaci gwargwaron zaman da muka yi a gabansa. Wani abu ne tabbatacce, duk lokacin da ka zauna gaban wanda zai ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, to imaninka zai na karuwa. To shi yasa shi Hilal yake gaya wannan bakon nashi, ya ce me yawa mu je wajen malam mana mu dan zauna da shi imanin mu ya karu. Wanda wannan haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suke. Wata rana Abubakar Siddiq ya fito sai ya tura wani sahabi, yake ce sai Abubakarin, ya ce na faka Hanzala, ya ce ni fa ina ga fa na zama munafiki. Abubakar ya ce me ya faru kuma ya Hanzala ka zama munafiki? Yace wallahi kaga idan ina zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana Allah ya ce, labarin aljanna, labarin wuta, labarin kaza, labarin kaza, sai in ji gaba ɗaya kawai na shiga shauki, imani na sai in ji ya hau. To amma daga lokacin da muka koma gida, muka je wajen iyalai, muka zauna da su, muka yi wasa da mata, muka yi wasa da yara, muka yi hira da mata, muka yi hira da yara, to kawai sai in ga wannan abin da ɗazu nake ji na ƙarfin imani a zamana a gaban Annabi, sai in ji gaba ɗaya ya sarinye, sai in ji gaba ɗaya babu, ya ragu. Abubakar Siddiq sai ya ce to in dai haka ne, ai ba ka kaɗai ba ne matsalar ta same ka, ni ma ina fuskantar wannan matsalan kenan, ni ma na zama munafikin. Da haka mu tafi wajen Annabi mu je mu kai kukan mu. Da haka suka ci taki suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu, ya ce yaya? Suka ce ya manzo Allah, ga halin da muke ciki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a'a, al-imanu sa'atan sa'atan, ai shi imani lokaci lokaci ne. Akwai lokacin da kuke gabana idan kuna jin saƙon Allah a bakina imanin ku zai hau, idan kuka koma gida kuma ku shiga cikin iyalai dama dole zai ɗan yi baya. Manzo Allah ya ce kowane abu da lokacinsa. Wannan lokacin na karatu ne imani na hawa, lokacin zama a gida kuma na hira da mata da wasa da yara ne, lokacin shi ma uzurinsa ne. Manzo Allah ya ce inda a ce za ku ci imanin ku zai tsaya steady ko zai dinga hawa kamar yadda kuke zama a gabana nake faɗa kuna ji imanin ku yake hawa. Annabi ya ce lasafatkumul mala'ika, ai da an wayi gari a cikin garin Madina mala'iku za su dinga ba ku hannu kuna gaisa saboda zunzurutun imani. Amma sai da lakin da sa'atan sa'atan, annabi ce sai dai lokaci kowane abu da lokacinsa. To wannan shine abin da shi Hilal ibn Isafin ya nemi Munzir su je gaban Arabi ibn Husayn dan saboda a gaya musu Allah ya ce annabi ya ce imanin su ya karu. Faqala Munzir bala, shi baƙon sai ya ce wa wanda ya zo baƙunta wajen shi ya ce ƙwarai kuwa mu je wajen shi. Fa wallahi ma qadamani al-kufata illa ragbata fi liqa'i Shaykh Rabi ibn Husayn. Sai shi Munzir yake gaya wa mai masaukin sa Hilal ya ce wallahi to barkaji, babu abun ma da ya kwadaitar da ni zuwa garin Kufa, babu wani abin da ya kwadaitar da zuwa garin Kufa. Kufa wani gari ne yanzu haka yana cikin ƙasar Iraki a yanzu, an gane, yana cikin ƙasar Iraki. Yace ni babu ma abin da ya kwadaitar da ni da yanzu garin Kufan nan face ina da buri, ina da kwaɗayin naga na haɗu da malaminka Arrabe ibn Husayn. Wannan daga cikin buri na zuwa ƙasar Kufa. Kamar kai ne ka ce yanzu ka yi tattaki ka tafi har garin Makka, kana so kai umra kuma kana so ka haɗu da Sheikh Salih Fauzan Fauzan misali, an gane ai. Yasu irin wannan na daga cikin manufata na zuwa garin nan da in ga malamin ka Rubai Arrabe ibn Husayn. Wal hanin la'aish sa'atan fi rihabi imanihi. Ya sannan kuma ya ce dan samu wani shauki na rayuwa dan wani lokaci kaɗan a cikin yalwar imaninsa. Abin da yake nufi shine in samu wani lokaci a rayuwata, an yi wani lokaci da sakan ɗaya, sakan biyu, awa ɗaya, awa biyu, ko yini ɗaya ko yini biyu, na zo na zauna gaban wannan malamin da a lokacin a duniya ka iya cewa babu wani mutumin da tsoron Allahnsa, taƙawarsa, taka tsantsan, kiyaye duniyarsa ya bayyana fili sama da wannan malamin. Ya ce ina so ya zama a cikin tarihin rayuwata na samu wani zama da shi a rayuwata saboda na san zan amfana. Walakin hal ista'adhanta lana alayhi? Sai shi Munzir yake gaya wa mai saukin sa Hilal cewa amma ka neman mana izinin cewa za mu zo wajen shi mu dan zauna da shi mu dan karu da shi, ka neman mana izini dan bai kamata hakan nan kawai mu tashi mu je masa kai tsaye ba. Faqad qila li, ya ce dan an ce min innahu mundu usiba bil falij lazima baiti. Shi bakon yake ta saboda ni a garin mu labari ya riske ni cewa tun lokacin da Allah ya jarrabe shi da matsalan paralyze, al falij shine shanyewar ɓangaren jiki. Yace tun lokacin da Allah ya jarrabe shi da paralysis gefen shi ya shanye, na ji an ce baya zuwa ko ina, kullun yana gida. Kaga mutumin da kullun yake gida tare da iyalansa ba za ka so ka je mishi ba, dole sai an tambaya maka izini. Yace na ji an ce mutum ne da tun da ya samu wannan matsalar yana gida. Wan sarrafa ila rabbih, ya tattare gaba ɗaya ya bar komai na duniya, ya koma komansa kawai sai na Allah. Ya tattare ya koma ga ubangijinsa gaba ɗaya, bai da aiki illa bauta. Wa azafa allika innas, kuma sannan ya kauracewa haɗuwa da mutane. Bai so ya ga mutane sun zo wajen shi in dai ba wani abin da ya shafi addini ba, bai so ya ga yana cikin mutane yana hirar duniya. Shi ko a koyaushe so yake zama yana tare da Allahnsa, imma ya zama yana ambatan Allah, ko ya zama yana wani abu na darasi, ko ya zama yana abu na ambatan Allah, ko karatun Qur'ani, ko tunani fi ala illa. Ba yi da lokacin zama da mutane ana hirar duniya, ballantana ya ciye gulma, ballantana ya ci naman mutane, ballantana ya ci amanar mutane. Faqala Hilal, shi mai masaukin sai yake cewa innahu lakadhalika mundu araftahu al-Kufa. Yace a'a, labarin da ya same ka cewa bayan paralysis ya same shi ya tattare ya koma gida bai da aiki sai zama a gida, yace duk wanda ya gaya maka wannan ya kuskure. Tunda mutanen ƙasar Kufa suka san shi, Dama haka suka san shi, bai da aiki illa zama a gida. Saboda yana da matsalar shanyewar ɓangaren jiki, bai iya tafiya. Baya iya tafiya, yana zaune ne kullum a waje ɗaya. Yace to tunda mutanen Kufa suka san shi, a haka suka san shi. Wa inal marada lam yughayyir minhu shay'an. Yace kuma a yadda yake ɗin nan, tun kafin ya samu rashin lafiyan dama haka yake. In ka gan shi a lokacin da yake da lafiya, to masallaci zai je. In ya bar masallaci, to yana gida yana ganawa da ubangijinsa. Idan kuma da kuma jinya ta same shi, ya ce jinya bar canza masa komai rayuwarsa ba, illa matsalar da yake da inda yake tattaki ya je ya aikin addini, yanzu bai iya zuwa, shine ko abin da canza a rayuwarsa. Amma tun da ma haka yake, bai da majalisa, bai da abokin hira, bai da abokin gulma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a taɓa samun wasu mutane yajlisuna fi majlisan. Manzo Allah ya ce, hadisin Tirmizi, ya ce ba za a taɓa samun wasu mutane su zauna a wani majalisa ko su zauna a wajen hira. Manzo Allah yake cewa ba su ambaci ubangijinsu ba, walam yusalli alayya, Annabi ya ce sannan ba su min salati ba, illa kana lahum tiratan yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce face wannan zaman da suka yi ya zamanto musu asara ranar kiyama. A riwayar Abi Dawud, manzo Allah ya ce babu wani zama da mutum za mu yi a majalisa, babu wani zaman hira da za mu yi wadda ba sulhu tsakanin mutane muke ba. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Yaza ba wani sulhu muka yi ba, ba faɗakarwa muka yi ba, ba wani aikin addini muka yi ba. Manzo Allah ya ce mu zauna a waje mu hira mu tashi, face wannan zaman, Annabi ce ranar kiyama sai mun yi nadamar sa. La ilaha illallah. To kaga sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu iyyaku wal julus fi turuqat. Manzo Allah ya ce ina muku jan kunni da zama akan hanyoyi kuna hira. Suka ce ya Rasulullahi, wannan majalisan namu ai ba za mu iya rayuwa babu su ba. Dalili, mun raba kanmu gida biyu. Wasu daga cikin mu za su je mana kiwo dabbobinmu. Yau mu kuma kaman mun haɗa garki ne, ni da wannan, sai mu haɗa tumakanmu da awakanmu. Sai ni yau in tafi mana kiwo da nawa da nashin je mana kiwo, shi ya zauna gaban manzo Allah ya karatu. Gobe kuma shi sai ya zauna gaban manzo Allah, ni kuma je mana kiwo. Yace to ya manzo Allah, idan mu masu tafiya kiwo sai muka dawo, to wanda suka zauna da kai sai su karantar da mu abin da ka karantar da su. Mu ma washe gari idan muka je kiwo, in suka je mana kiwo, sai mu zauna da su, sai mu karantar da su abin da ka karantar da mu. Manzo Allah ya ce to shikenan, idan har ya zama babu yadda za ku sai kun zauna a majalisa, saboda haka uzurin su karɓe ne ayi. Manzo Allah ya ce fa hadal tariqa haqqahu. Annabi ya ce to ku ba hanya haƙƙinta. Suka ce su ma haqqu tariq. Sabai suka ce ya manzo Allah, to me haƙƙin hanya? Manzo Allah ya ce raddis salam. Idan zuwa muku sallama, to kuma da sallamar. Wa imadatil azza, in kun ga abu mai cutarwa, Annabi ya ce ku ɗauke ku kawar. Kana zaune, wata yar kwalba, wani dan kashi, an zubar da ruwan wanke wanke, dan wani kaza, Annabi ya ce ka ɗauka ka matsar. Wal amru bil ma'ruf, manzo Allah ya ce kun ga abu mara kyau ku canza. Wa ghaddil basar, sannan babu kallo da yawa. Annabi ce kar ana kalle kalle. Mun gane ai, mun san kalle kalle ba? Eh, ba waya nake nufi ba, wannan shi wannan kallon in kun gane shi ne kawai shi nake nufi. Annabi ya ce kar ayi, kar ana kalle kallen dai baka kula ba, kawai sai ta dan zo wucewa, kana gane mace sai ka ɗauke kanka kawai. Eh, ba ce sai ka gama duka ba. Wani sai to malam da ya zan samu mata? A baka tashi auren ba ne. Inda ka tashi auren, kai ma ka san ba irin wannan kallon mu kake suka auri mace bai ko? Kai ma ka sani ba irin wannan ba ne. Na'am. To shine sai yake cewa tunda ma dama yake asalin sa a rayuwarsa haka yake, bai zuwa cikin mutane ga gulma ana cin nama da shi. Faqala Munzir labas, shi bakon sai yake cewa to babu matsala, in dai har haka ne dama yana gida kuma yana maraba da mutane, to mu je. Walakinnaka ta'lamu anna li haula'i al-ashiya, mu lura yaushe ne yake free sai mu je mu. Kaga wannan suka san darajar malamai. In ya buga ka ce waye, ya ce wane ne, sai ka ce masa me ne, sai ce a mun dan samu matsala da matata ne, shi ne ke so Allah ka je ka mana sulu. Sai ka ce masa ka yi haƙuri da safe zan zo. Ai dai abin da za mu faɗa yanzu da daddaren nan, ai da safen ma za mu faɗa. Ce ba ga irin ta ba? Me yake ba ga irin ta ba?
Kun gane? Ba a sallamu malami. Abdullahi dan Abbas, kaga dai ai kanin manzon Allah ne, kanin annabi ne. Amma idan ya zo zai yi karatu a hannun sahabban manzon Allah manya wadda ba su da alaka ta jini da manzon Allah, idan ya zo ya sa ƙofar gidan malamin sai ya zauna. Idan ya zauna, iska ta buɗe shi, ƙura ya buɗe shi, sanyi ya dame shi, ba zai iya sallamo malami ya tambaye shi hadisi ɗaya da jiga annabi ba, kuma gashi kanin annabi ne, jinin annabta ne. Sai idan malamin ya fito sai ya ce, "A ya kanin manzon Allah, me faru kake nan?" Sai ya ce, "Wala tun da safa ai nake nan, na zo ne wala Allah ko zan da samu hadisi ƙwaya ɗaya a bakinka." Sai ce, "Ai da ka sallamo ni." Sai ce, "A'a, ai kuna da shagulgula kuma, ga iyalanku, ga matanku, ga yaranku, shi yasa na bari sai ka gama uzurinka, in ya so inda hali sai a dan karantar da ni." Sai ce, "Amma dai aka rauka lala kaman ka shirya kuma zaka fita ko?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "To mu je mu inda zaka yin hanyar da zaka yi daga nan, ko da ba uzuri shine hanyar ba." Sai ya bi sahabin manzon Allah dan a hanya ya dan ba ya bashi hadisan manzon Allah ƙwaya biyu, uku, huɗu, biyar. In ya raka shi inda zai je, sannan sai ya bashi sai ya dawo. Idan sahabin ya hau dokinsa ko jakinsa ko raƙuminsa, sai ya riƙe akalar raƙumin, sai ya ce masa, "Ya ƙanin manzon Allah, ya haka?" Sai ya ce, "Haka karantarwar manzon Allah ta ce mu girmama malamanmu." Sai shi wannan sahabin sai ya kamo hannun ƙanin manzon Allah sai ya sumbance shi, sai ya ce, "Mu kuma haka aka ce mu wa iyalan gidan manzon Allah." Ko muna ganewa? Muna ganewa? Idan yanzu kana malami, mutum sai flashin ɗinka sau 10. Wani ma ya tashi mai star zai ma kusa mai star? Eh, wanda shi sai a ɗaya zo sau 10 nan. Sai ya ta ma, in kai tsammanin kamar wani uzuri serious ko wani ɗan uwanka ne mai yawa bai da kuɗi a wayarsa, in ka kira sai ce, "Wala akar maka dama tambaya ce emergency, emergency, wai hukuncin kaza da kaza," kuma sai ya riƙe ka minti 10. Kuma ya ce ma tambaya emergency. Wannan gwanda ma shi akwai wanda naira shi biyu ne a waya. "Assalamu alaikum, akar maka labarin da kuɗi, wallahi dama tambaya nake da shi," sai kuɗin ya yanke. Idan baka kira shi ba sai ci, "Ka gani ko? Gashi ma har yanzu bai kira ba, kuma tambaya na gaya mishi nake da shi, kuma na gaya marfa tambaya nake da shi ba." Muna ganewa? To su ba haka suke da malaman su ba. Idan malami yana da mataki a wajen Allah, shi yasa Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. A shaidar akwai Allah, daga shaidar Allah, daga shaidan mala'iku, sai shaidan malamai, annabawa su ne a gaba. Muna ganewa? Eh fa. Amma wani yanzu dan ya zage ka ba abin da ya sha mar kai. To su magabatan ba haka suke ba. Malami mutum ne mai daraja a wajen su. Wani sai da ya kalle ni ya ce min, "Allah ya tsine ma albarka." Na ce, "Me na maka?" Ya ce min, "Kawai haushinka nake ji." Na ce, "Masha Allah." Allah ya tsine ma albarka. Haka fa rayuwar nan take. Kana malami, wanda daga cikin malamai muna magana da shi, ya ce min wata mata idan ta wata mata ta taɓa kiran shi, ta ce abin da ta gaya masa, ya ce da a ce ba dan zuciya irin ta imani ba, wallahi da kotu ce ko za ta raba su. Eh fa. To haka malamai suke, an maida malami bola. To su magabata sun san darajar malami saboda shine ginshiƙin rayuwarka. Ba za ka gane darajar malami ba sai babanka ya mutu kana so a raba muku gado. Anan malami yana da daraja. Za ka samu mutum kuna anguwa da shi, zai wuce ka wuce, wallahi ko salama baya maka. Amma daga baban shi ya mutu sai ya ɗauko yar fifa da bayro sai ya zo ya miƙa ma. Ke da Allah, ka samu labarin babanmu ya mutu ko? Eh ba, eh na samu labari. To dama gadin muke so a raba mana. Yadda gana makan nan, wallahi azim haka ake mana. In ka ce to mu samu waje mu zauna mana. Ina ga abin kamar na ɗauka abu ne sharp sharp ba, a tsaye ma ba za ka raba kaman ba. Wani in ka raba gadon ka bashi, to sai an jima kai sa aljihu sai ya gaba kuma. Ai ba kuma ya ce ma na gode mana. In kawai magana ce ba dan Allah kuke yi ba. To shi yasa shi wannan malami yake cewa malamai suna da wasu lokuta Raqiqa. Fa hal tara an nubadir shaykh fa nas'alu amma nurid? Sai shi baƙon yake cewa, shin kana ga ya kamata mu tunkari wajen malam kai tsaye mu tambaye shi tambayoyinmu na addini? Am naltazimu samta fa nasma'u minhu ma yurid? Ko kuma mu abin da ya kamata shine idan muka je gaban malam kawai mu ja baki mu shiru. In muka ja baki muka yi shiru, mu ji me zai faɗa. Yanzu shi baƙo ne yake tambayar ɗan gari. Mun gane? Ai shi ya fi sanin matsayin abin nan malamin su. Mu mu je mu masa tambaya ya ba mu ansa, ko kuma mu mu je idan muka je mu shiru mu saurare shi mu ji me zai faɗa mana. Faqala Hilal, sai shi mai masaukin yake cewa, law jalasta ma'a Rabi ibn Kusaym aman bi akmalihi. Yace inda zaka je wajen malamin nan Rabi bin Kusaym ka zauna shekara ɗaya cir, kwana 360, fa innahu la yukallimuka idza lam tukallimu. Wallahi bai da lokacin da zai ma magana sai ka bar magana. Me yasa? Zaka ce to ba gashi ba, tun na dama haka suke. Ba haka ba ne. Idan baka zo ka masa magana ba, shi yana ga idan zai fara maka magana me zai gaya maka? Ba a so. Manzo Allah yake cewa min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Idan zai maka magana me zai ce maka? To da ya maka magana abin da bai san me zai ga, wanda ya ce subhanallah ya samu lada 10. Annabi ya ce shin ɗayan ku ba zai samu lada 1000 ba? Sahabbai suka ce ya manzo, lada 1000 kuma? Annabi ya ce ƙwarai, yusabbih mi'at tasbiha. Annabi ya ce ko ka ce subhanallah, subhanallah, subhanallah so 100, annabi ya ce ka samu lada 1000. To shi sai auna yanzu da ya tsaya yana ta ma labari, to gwanda ya lazimci ambatan Allah da ya saba yi. Inda zaka ba shekara ba zai ce ma komai ba. Fa innahu la yukallimuka idza lam tukallimuhu wala yubadirka idza lam tas'aluhu. Kuma sannan bai da garaje, ba zai fara maka magana ba idan kai baka fara mishi magana ba. To ai bai san me zai ce maka ba, ai bai san me matsalar ka ba ai. An gane? Fa huwa qad ja'ala kalamuhu dhikran. Rayuwarsa gaba ɗaya, rayuwarsa gaba ɗaya in kaga yayi magana to ambatan Allah ne kawai. Da matan shi da yaran shi haka suke haƙuri da shi. In kaga yayi magana to ambatan Allah yake yi. In dai ga baki shi yana yin motsi, to imma yana karanta Qur'ani, imma yana subhanallah, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Rayuwarsa kenan. In an ga yana magana to ambatan Allah yake. In kaga yayi magana to abin da ya kama dole ne zai yi magana, kuma ya san ba sabon Allah ba ne. Baya da yawan surutu. Shi yasa manzo Allah yake cewa as-sarsaruna, mai yawan surutu, mai yawan magana, cha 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 cha, ba kai ba gindi. Manzo Allah yake cewa Allah yana fushi da su. Ba a san mutum ya zama mai yawan cha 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 surutu ta ko ina, ya shafe ka bai shafe ka ba, da amfani ba amfani, kai ta surutu. Ba a san wannan. Wasu mutu fikran, in ka kuma yanzu ba ambatan Allah yake ba, yayi shiru, to yana tuna wani abu ne, abin da ya shafi girman Allah. Wani abu yake tuna wanda ya shafi girman Allah. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala, ka kalli kanka mana. Kullun nakan ba da misalin da Al-Azim Al-Abadi yake bayarwa shi Aunul Ma'bud. Yace akwai abin da ya kamata ya baka mamaki kai dan adam. Ka kalla. Yanzu nan zaka zo ka samu abinci yana ƙanshi, lemo yana ƙanshi. Ka ci abincin nan da kori da thyme da komai ka ci, magi ma an sa kala 10, duk da tuwon yayi ƙanshi ya daɗi. An lemo ka ɗauko Coke ko Fanta ko waye ka sha da zaƙi ga ƙanshi, ko ka nemi strawberry ko waye ka sha yana ƙanshi. An jima idan ka ji zaka yi bayan gari sai ka toshe hanci. Haka ne? Ka ci shinkafa, ba shinkafa bace ke fita. Ka sha lemu, yanzu nan zaka yi buɗe baki ka sha soɓo, ka sha jinja, ka sha shayi. Shayi baƙi ne, soɓo ja ne, jinja milik kala ne, amma an jima ka je fitsari sai gan shi ya fito fari sal. Ina kalolin suke? Ina suke dan Allah? Lokacin da ka ci abinci baka san me Allah yake a cikin cikinka ba fa. Daga kundinka zuwa tumbinka zuwa ƙaramin tumbi zuwa hanji zuwa mafitarsa, duk baka san ya yake fita ba. Ka kula da wani abu. Idan ba bayan gari kake ba, idan kake ji ba, yanzu idan ka je ka tsugunna ka ce ƙofar fitan bayan gari kana so ta buɗe, ba ta buɗe ba. Kun yarda? Yanzu nan ka ce baka jin bayan gari, bari ka je ka tsugunna kawai ƙofar ta buɗu. Haka kawai ka je ka tsugunna ka ta nishi, sai dai duburar ta fito amma ba za ta buɗu ba. Wai wani na'ura Allah ya sa idan ka zo jin bayan sai ka ji gashi kana jin bayan gari, da ka je ka tsugunna kawai cikin ruwan kwanciyar hankali, sai ga idan kana yin bayan gari wani iska iska kake ji kana dan limshe ido hakan nan.
Ba gaskiya nake faɗa ba? An tambayi wani aka ce masa me yafi daɗi daɗi? Kun gane sannan? Me yafi daɗi daɗi? Wani ba ƙauye ne. Kaga yanzu aka tambaye ka sai ka ce karatun Qur'ani ai. Sai ka ce sallah ko ka ce ruwa. Dama shi ba ƙauye ne. Sai ya ce abin da yafi daɗi daɗi aka ce, ya ce eh. Ka ce shine ka shiga mota kana jin zawo. Motar bulaguro kana jin zawo. Kai direban ya ki tsayawa. Inda direban ya samu dama ya tsaya, ya ce wallahi komai sanyi ake yin ka tsuguna kai zawon nan sai kai gumi. Ya ce wannan ya fi daɗi daɗi. Kun yarda? Ya ce wata iska za ka ji ta ko'ina tana shiga jikinka, ashe ba za ka san akwai ƙofofin da iska take shiga ba sai lokacin da ka sauke bayan garin. Yanzu dan Allah wannan ni'imar da Allah ya yi maka waye maka? Haka fitsarinka Allah ne ya maka ni'imar. Yanzu nan za ka ji abu sai ga Allah ya sa ka riƙe. Haka ne? Yanzu nan in ana sanyi ka ji sanyi, ana zafi ka fatar dai guda ɗaya ce. Waye ka haka? Allah. To shi yasa shi a koda yaushe dai zuna sai ce ka duba saman nan. Allah ya riƙe ta babu ginshiki. Ka duba bishiyar naka ta fito. Ka duba ƙasan nan. Sai ka kalli kowa ya kalli hannunsa dan Allah. Ai kowa yana da hannu ai. Ka kalli jikinka, ka kalli hannunka. Wannan jikin naka, wannan hannun naka fa ƙasar da kai sujjada kake Allah Allah gama sallah ka karkaɗe ne. Jikinka fa wannan ƙasar ce Allah ya maida ta haka. Allah ba abun tsoro ba ne? Allah abun tsoro ne. Zaka kwanta Allah ya ɗauki rayuwarka kai bacci kuma gari ya waye sai ka tashi. Duk Allah ne tsara wannan marayuwarka. To shi abin Arabe in ya zauna sai na tunanin kai ka duba Allah yayi kaza, Allah yayi kaza. Wata zai fito dan siriri ya girma ya girma ya cika kuma sai ya koma ƙarami, rana ta fito ta haske, idan lokaci ya ta faɗi. Allah ya tsara wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqrirul azizul alim. Allah ya tsara rana tana tafiya akan axis ɗinta ba ta kaucewa. Wannan ranar duniyan nan da a ce wata ran za ta yi missing axis ɗinta, wallahi barewa za mu. Annabi Ibrahim, Annabi Musa ko fa kus arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah kana bacci? Yace ya Ibrahim idan na yi bacci ai duniyan nan barewa za ta yi. Annabi Musa ne? Annabi Musa ko duniyan barewa za ta yi, barewa za ta yi. Sai ya ce to idan kana so ka gane fa kus arba'atan min, ya ce yana so ya ga yadda Allah ya kiraya matattu kai. An haka Annabi Ibrahim ya ce Allah baka bacci? Yace ka ɗauki kwai ka riƙe a hannunka mu gani, ka kwana ka yin da shi. Annabi Musa ne shi ma, ka ɗauki kwai ka riƙe a hannunka ka kwana da shi mu gani. Yana ya riƙe kwan yin ɗaya sai yin gidi ya kwashe shi, kwan ya faɗi ya fashe. Allah ya ce to idan da zan yi bacci na sakan ɗaya ko gengedi zai ɗauke na sakan ɗaya, la ta khudhu sinatin wala, ya ce da duniya haka za ta bare, da sai dai kawai mu ji ana lu lu. Yanzu muna karatun nan kawai sai dai mu ji ana wa zai riƙe ni a nan, kar kowa ya kama ni wallahi alazim. A to gaskiya ne ai, da za ka fara lulu sai wani ya ce bari zo riƙe malam. A'a, lokacin ni ba malam ba ne, nafsi nafsi ne. Ya maganan gaskiya ne ai. To shi hayatu fikran, rayuwarsa tunani yake yi. Shi yasa Allah ya ce na ma tadhakkaru ulul albab. Allah ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna. Allah ya ce wai shin ba sa tunani ne? Ba na ba su ganin halittar sammai da ƙasai. Awalam yatafakkaru fi khalqis sam, ba sa ganin halittar sammai da ƙasai. Allah ya ce ba kwa gani ne ka samu ƙwayan hatsi ka tona rami ka sa ruwa ya bige ta kumbura ta fashe ta fitar da zangarniya ƙwaya ɗaya amma ta yi ƴaƴa guda 1000 a jikinta. Allah ya ce duk ba kwa gani ne? To shi kullum rayuwarsa tunani yake akan ya Ubangiji Allah ya tsara kaza. Faqala Munzir, Munzir sai yake cewa falinamdu ilayhi idan ala barakatillah. Shi bakon sai yake cewa to indai haka ne mu tafi wajen malam mu yi dacewan Allah. Thumma mada ila sheikh, mada ya ila sheikh, su bi suka tattaki sai gaban malam. Falamma sara indahu sallama wa qala, suna zuwa suke sallama, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai suka ce kaifa asba sheikh? Suka ce koya malam ya waye gari? La ilaha illallah. Kan tambaye da suka masa, ya malam ya waye gari? Faqala asbaha da'ifan. Sai ce malam ya wayi gari yana mai rauni. Malam ya wayi gari yana mai rauni. Raunin da yake nufi shine ba rauni na tsufa ba.
Ba rauni na jinya ba, sai dai ɗan adam dama mai rauni ne. An gane? Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ya halicce ku daga rauni, sannan bayan rauni ku yi ƙarfi, sannan bayan nan ku sake rauni. Haka Allah ya ce ɗan adam yana rayuwa ne a matakai daban-daban. Kana yaro an haife ka baka iya komai, kana cikin mamarka kana ruwa ne ma ana tangal-tangal da kai, an haife ka komai kanka ma baya tsaya, sai an riƙe ma kanka ta baya. In kai wata 4 sai kanka ya tsaya. Hakan nan komai sai an ma kashi, sai an wanke ma, komai sai an maka. Haka Allah ya ce haka muka halicci dan adam. Shi yasa Allah ya ce Allahu an yukaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya ce Ubangiji fa na so ya sassauta muku ne kullum, shi yasa yake ba ku sauƙi a rayuwa. Dalili, Allah ya sani ya halicci dan adam dama mai rauni ne. Dama dan adam mai rauni ne. Duk yadda ka so ka nuna kai ba mai rauni ba ne, ba za ka iya ba. Asalin ka kai Allah yake mai rauni ne. Shi yasa kullum Ubangiji yake ba mu sauƙi, sauƙi, sauƙi a ibada. Yasa Allah ya ce annasu duriba mathalun fastami'u la lallazina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yazlubu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu. Sai ce dawfa talibu wal matlub. Allah ya ce dan adam mai abun mamaki. Allah ya ce yana buga misali, ku saurara ku ji. Wanda kuka kira kuma bayan Allah ba su halicci guda ba. Kai inda yanzu wannan abun abuna ne, guda zai ɗauke shi, Allah ya ce ba zan iya bin kudan nan kwaci ba. Ko yanzu idan kuda ya ɗauki shinkafar da aka mishi kwaci, Allah ya ce dawfa talib, shi wanda ake nema a hannunsa yayi rauni, me nema ma dama mai rauni ne. Da kai da wanda kake, Allah ya ce gaba ɗaya da kai da wanda kake bautawa gaba ɗayan ku masu rauni ne. Wa zai taimaki wani? Babu. Shi yasa duk wanda ka kama kuma bayan Allah ka kama iska. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa duk wanda ka jingina a jikin shi ba Allah ba, wallahi wata ran sai ka faɗi. Eh, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Idan babanka ne gadara karen da ya mutu ka mutu. Ko in yayanka ne gadara ka shi yake ma kuma ran da ya mutu ka mutu. Amma idan ka dogara ga Allah fa to shi rayayye ne baya mutuwa, kuma bai hana kullum baka yake yi. Eh fa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yas'alu yaghdabu. Shi Allah kana roƙon sa yana ƙara sanka, dan adam kana roƙon shi yana ƙara ƙinka. Shi Allah ka ce ya Allah a bani, Allah a bani, Allah takalmina ya tsinke, Allah a bani kaza, kana roƙon Allah yana ƙara sanka. Kuma wace abu kana roƙon sa yana ƙara sanka. Wallahi shi saboda Allah ya sani kai mai rauni, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Allah ya ce ya ku mutane, ku fa masu buƙata ne wajen Allah. Ba za ka iya kuwa kanka komai ba sai Allah ya maka. Shi yasa Muhammad Ali Usaimin yake cewa idan dan adam yana gani shi ya wadatu daga Allah, ya ce to yayi iskar shakarsa wadda ba ta Allah ba mu gani. Ya isa? Bai isa ba. Ya taka ƙasar da ba ta Allah ba, saman da ba ta Allah ba ta mai rufi, ya sha ruwan da ba na Allah ba, ya ci tuwon da ba na Allah ba. An gane? Dole dan adam mai rauni ne, yadda kuma shi mai rauni ne. To shi yake cewa malam ya wayi gari mutum ne mai rauni dama, mai rauni ne. Muzniban, mai laifuffuka. Kusan me yake nufi da muzniban nan? Kada ka yi tsammanin yayi ƙarya, yayi gulma, yayi giba, yayi caca, ba wannan zunubi yake nufi ba. Hanyoyin zunubi kala uku ne. Akwai tarki wajibi ne. Idan ka bar abin da aka ce ka yi dole ka yi laifi. Akwai fili mahzur, a ce kar ka yi sai ka yi, to ka yi laifi. Akwai kuma abin da mandub ne baka yi ba, zaka shi ma a wajen Allah ka yi wa kanka barna. Shi yasa Sheikh Ibn Taymiyyah yake cewa dan adam yana buƙatuwa zuwa ga istighfari a kore yaushe. Aka ce me yasa? Yace saboda a rayuwarsa kakab idan ya ce ya sauke wajibai tsakanin shi da Allah, to ana bin shi ai sunnoni ai, ga rawatib, ga qiyamul layl, ga duha, ga waye, ga waye, ga sunan wudu, ga akwai nafilar zawal ma, kamar yadda babin nan Shaukani ke fara shi ne a Awdar juz'i na 3, ya ce akwai nafilar zawal mazalla yana yi, ita ce nafilar da ake cewa mazalla a halin bulago, nafilatul zawal. Idan ka ce duka wayannan nafilin ka yi su, annabi a yini da dare yana yin nafila guda 43, raka 43 annabi yake yi. Idan ka ce duka ka yi, sai a ce to azumi fa na nafila kana da da alami, sai a ce ga annabi Dawud yau ka yi gobe ka huta, sai ka ce to shi ma ina yi ayyamul bid, ka ce shi ma ina yi, sai a ce to kuma Allah ya ce wal jasadika alayka haqqan, ka matsa wa jikinka kuma jikinka ma ka shiga haƙƙinsa. Yanzu ka yi laifi ko baka yi ba? Shi to abin da yake nufi kenan, Idan kome yayi, to akwai abin da mai yawa yafi ƙarfinsa ba zai iya ba. To idan ya ce bari komai sai yayi, farilla yayi, nafila yayi, mustahabi yayi, to kuma ya shiga haƙƙin jikinsa. Shi yasa ya ce muzniban, mai laifi ne dai a wajen Allah. Ya akulu rizqahu, iya rayuwarsa da ko gan shi shi wannan malamin, inji malamin ya ce rayuwa ta da ko ganin nan, ina rayuwa ne kawai arzikina nake ci. Yana nufin hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyauta wajen neman abincinku. Fa innan nafsa lan tamuta ta tastakmila rizqaha. Manzo Allah ya ce wallahi rai ba za ta mutu ba ta je wa Allah har sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce dan adam sabon Allahnsa ba zai gaggauto masa da arziki ba, kuma rashin zuwan arzikin ba zai sa ya ki zuwa ba. Dan haka ku halattar da abin da Allah ya halatta muku, ku haƙura da abin da Allah ya haramta muku. Wallahi arzikinka sai ka ci shi. Bari mu ba ku wani labari wanda zai tabbatar maka arzikinka sai ka ci shi. Kun san mene? Dr. Bashir Aliyu ya ba da wani labari wanda ya ban mamaki. Yace wani abokin shi ne bashi labari cewa ya tashi daga Kano zai tafi Jos. Waifansa da zai juya, kuna jin Hausan nan? Mun san waifa ai, na gaban mota. Waifansa da zai juya, sai juya an farko sai waifan ya kama wata fara. Waifan sai ya riƙe wata fara, ba yana riƙe fari ba? Yace faran nan bata mutu ba. Wallahi haka ya tafi da ta daga Kano har Jos. Bata mutu ba. Duk iskan nan yana zuwa yana parking. Wani dan haka da mota ta yin, kawai sai fara ta yi furfur, tana faɗuwa sai a bakin wani kadangare. Yanzu wannan farar abincin waye? Daga ina ka ɗauko masa? Duk kadangarun Kano ba abincin su bace. Abincin yana kadangaren ina? Wallahi arzikinka, shi yasa Allah yake cewa wala tadri nafsun madha taksibu. Wallahi nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya ce abin da za mu samu gobe duka yanzu ba wanda ya sani, amma shi Allah ya sani. Idan ka haƙura ka bi Allah, wallahi alazim arzikinka sai ka ci shi zaka mutu. Idan Allah ya zaka yi arziki, Ibn al-Qayyim ya ce ko baka so sai ka yi. Kusa da ya zaka yi arzikin? Ba sai ka yi da yaƙi ba. Kai dai ka yi riko da asbab, ka fita ka nema. Wannan shine tsarin Allah. Ka fita ka nema, ba fitanka ba ne yake baka. Wani arziki sai ka fita ka wuni kan nema baka samu ba. Kana zuwa gida ka zauna kana cewa mace kai yau fa kasuwa ba kyau. Wai kana so ka ce ba kuɗin cefa ne, kana zuwa ya ka ɓata rai. Shi mai gida mai fa ce kai yau garin nan fa ba kyau. Masu dawowa da kafa ma a kasuwa da ba samu kuɗin mota ba da yawa. Kana so wai ta ma cefa ne ne. Assalamu alaikum. Alaikum. Baba ma eh yana nan. Sai wani ya ce maka akwai bashin da kake bi na 5,000, eh to shine Allah ya bani shi ne su zan baka. Yanzu ya san da wannan kuɗin? Ya gama yawo a kasuwa bai samu, sai da ya zo gida Allah ya bashi. Kowan mu a nan ya san ya taɓa samun kuɗi a gida wanda ba wajen sana'arsa ba. Kowa haka ne? Kenan ka gane kenan ba fitanka ba ne yake baka. Shi fitan riko da sababi ne, amma samu yana hannun Allah. Wallahi idan Allah ya zaka samu, shi yasa yake cewa yana cin arzikinsa. Da ka sai ka karar da arzikinka zaka mutu. Wayantazir ajaluhu, ya ce kuma sani na jiran ajalinsa yayi ya koma ga Allah. Kaga mutanen Allah kullum tunanin mutuwa suke, ba abin da yake zaman jira illa ajalinsa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta mutu. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, li kulli ajalin kitab. Allah ya riga ya rubuta wallahi idan lokacin ka yi, iza jaa ajalum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. In ajalin ka yayi, in yanzu ne ajalinka, sakan da Allah ba zai ƙara maka ba. Ƙa'idar Allah kuma shine sakan da Allah ba zai rage maka ba. Idan yanzu zaka mutu ƙarfe 8, 8 yadda ka san haifuwan mace ne, idan ƙarfe 1 Allah ya za ta haifu, ƙarfe 1 na cika za ta haifu, haka ne? Yaron ya zo duniya ƙarfe 1 dot ba, idan mutuwar shi ta yi aka yadda Allah bai ƙara mai sakan ɗaya bai zo, bai rage mai sakan ɗaya ya zauna a ciki ba, to idan ya tashi, in ka tashi mutuwa hakan nan sakan ɗaya Allah ba zai ƙara maka ba. Iza jaa ajaluha. Akwai wata mutuwa da ta ban mamaki jiya sati. In kun kula ai juma'an da ya wuce nan ba zo na fi khutba ba, bai sallah nan ba yi. Wallahi jana'izar mutumin naje kawai sai da ƙara min imani.
Lafiyarsa ƙalau, babu abin da yake damun shi. Yayi azumin Litinin da Alhamis, yayi azumin saran Alhamis, yayi sallah asuba a masallaci na ƙofar shehun nan. Ya zo, ka san manyan mutane, ya ɗan kishin gida a fulo yana jan carbi, yana wuridinsa. Sai ɗan shi ya shigo gaishe shi. Suka gaisa, baban dawa ta kilewa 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 kilewa. Kawai suna gaisawa sai ya ce masa, zuciya nan wani abu ya cake ni fa. Sai tashi ya zauna. Sai yaron ya ce, baba, ina ga dan ka jima akan hannunka zaka ji girshin ka ya dan sa ai wuyan ka zaka ji. Sai ya ce, baba, ina ko dan ka dan jima akan hannunka ne. Sai ya ce, to wallahi ƙirjin nan sai na ji kaman ya dan suka na hakan nan. Sai ya ce akwai kanin ya dan mutumin, yayan shi wannan likita, gidan shi yana bayan gidansu. To ko a je a kira wani, to ba matsala, a kira shi. Shi wannan ya fita, da fitansa da zuwan su duk bai kai minti 3 ba kafin zuwa har ya mutu. Yanzu kaga a wannan tsakanin minti 1, 2, 3 su je su zo, lokacin ya riga yayi. Shi yasa Allah ya ce wal taffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Allah ya ce idan za a kawo likitocin duniya su zo su taru a kanka, in lokacin mutuwarka yayi, wallahi alazim sai ka mutu. La ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da imani. Qala lahu Hilal. Hilal sai ya ce wa malamin, laqad ammal Kufata tabibun haziq. Yace akramaka Allah, ai ƙasar Kufa yanzu mun samu labarin likitoci ƙwararru sun zo su garin nan. Ana gaya malam cewa kusan na faɗa muku cewa yana da paralyze ai. Likitoci ƙwararru sun zo. Akwai likita ƙwararre ya zo. A fata azan bi an ad'uhu laka, shin zaka izini mu kira shi ya duba ka? Fa qala ya Hilal. Sai malamin, ku ji magana irin ta malamai. Sai shi Rabi' ya ce, ya Hilalu, inni la'alamu anna ad-dawa'a haqqun. Yace ni na sani cewa magani gaskiya ne. Manzon Allah ne ya ce ma anzalallahu da'an illa anzala lahu dawa ko shifa. Allah bai saukar da cuta ba face sai da ya saukar mata da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba ne. Wallahi tallahi, kaji nace maka wallahi akwai maganin HIV, Allah ne bai nuna mana ba. Manzo Allah ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba lokacin sani ne bai yi ba. Idan yanzu Allah ya so ya yi wa al'umma, ya yi wa duniya, wani yana kwance a gidansa kawai sai Allah ya ce masa darbejiya da kaza da kaza da kaza za su yi maganin. Wahayi ne Allah ya ga dama sai ya maka. Kana da mai ciwon a gida, sai ka ce ni ka bari in gwada maka wani abu mana, ya ce gwada mun. Ana gwada sai a ja gwada ce babu. Yanzu an samu maganin ko ba samu ba? Wani karatu ya je yi? Babu. Amma yanzu ɗan Najeriya zai samu ya ce ga darbejiya ya sha da ganyen misali gwaiba ko da ganyen waye, in aka je aka gaya to ya ce ƙarya ne, dama ba shi da shi. Aka ce ga result ɗin shi, sai a ce a mistake aka yi wajen test. Ba su yadda ɗan Najeriya zai iya ƙirƙiro wani abu da zai amfani duniya ba. Kun yarda? Lokacin da aka samu corona, Madagascar ba sun samu ɗan wani magani a gora haka ba? Hana jin sun karo ba? Me Turawa suka ce? A no, ba a yarda ba, me side effect, me local is too wane ne? Sai da suka lalata, suka nemo vaccine nasu. Ba su yadda baki zai yi wani abin kirki ba. Eh fa. Sai yake cewa walakinni ta'ammaltu adan. Yace amma sai dai ni in na tsaya na kalli ga likita zai mun magani, to sai in kalli rayuwar Adawa. Ad sunan jikan Annabi Adam ne, jikan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shine Ad bin Aus bin Irm bin Sam ibn Nuh. Ɗa ne na huɗu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Suna zama ne a garin wajen da ake shi Al-Ahqaf, yana arewacin Hadramaut, yana ɓangaren Hadramaut da Oman. Anan Allah ya rayuwar Adawa. Mun san Hadramaut da manzo Allah yake cewa ɗayan ku zai yi hijira daga Makka zuwa Hadramaut ba? Ba abin da yake jin tsoro daga Sana'a zuwa Hadramaut, ba abin da yake jin tsoro sai kura a cikin garkin sa. Da haka sura ne tsakanin Hadramaut da Oman. Su ne farkon mutanen da suka fara bautar gumaka bayan halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mun sani mutanen Annabi Nuhu sun bauta wa gumaka, Allah halakar da su ba? To da aka halakar da su, Allah ya ba wa duniya zaman lafiya. Adawa su ne farkon wanda suka fara bautan gumaka. Suna da gumaka guda uku. Akwai Sumut, akwai Samud, akwai Hirran. Wannan su ne gumakansu guda uku. To shine yake cewa in na tsaya na kalli rayuwar Adawa wa Samud, Na kalli mutanen Samudawa da suka rayu a garin da ake ce mishi Hijir, yana tsakanin in ka bar Hijaz kamun ka je ka Tabuka, inda manzo Allah ya je yaƙin Tabuka, a wannan tsakanin Allah ya rayuwar su. An gane? Shi yasa Allah madaukin sarki saboda ƙaryata Annabi Salih da suka yi, Allah ya ce gaba ɗaya annaba masu ƙaryatawa. Walaqad kazzaba ashabul Hijr al mursalin. Allah ya ce mutanen Hijir su ne mutanen Samudawa. Allah ya ce sun ƙaryata annabawa gaba ɗaya. Me yasa? Idan ka ƙaryata annabi ɗaya, to dukkan annabawan ka ƙaryata, saboda saƙon su ɗaya daga Allah. Allah ya sa muna ganewa. Saboda duk annabawan da suke cewa shine ani ibudullaha wajtanibu taghut, ku bauta wa Allah shi kadai, ku kaurace wa duk wani abin bauta kuma bayan Allah. Da haka idan ka ce wannan annabin baka yarda da shi ba, ai saƙon annabawan ma gaba ɗaya iri ɗaya ne. To su ma yake cewa to idan na tsaya na kalle su, malamai suka ce a tarihin duniya ba a taɓa yin mutanen da Allah ya musu tsawon rayuwa, ya musu arziki irin su ba. Da kusan me yasa? Mutum yakan iya samun gida, shi yasa Allah ya ce tani tuna min aljibali buyutan farihin. Zai basamure zai samu dutsi, ya fasa wannan dutsen, ya kwakule shi, ya maida shi gida. Amma saboda tsawon rayuwa da Allah zai masa, shi yana rayuwa, dutsen gidan da ya gina da wannan dutsen, gidan zai tsufa, ya rushe, ya lalace, shi bai tsufa ba. Ka gaya min a nan wanda ya taɓa gina gida, gida ya mutu ya bar shi, in dai ba rusa gidan aka yi ba, ai babu ai. To amma su Allah yana musu tsawon ran da za su gina gida, gidan ma ya rushe ya lalace, su su ƙara gina wani, rayuwarsu bata ƙare ba. Sosai ba, Allah musu tsawon rai sosai da sosai. Allah ya musu dukkan wata ni'ima, duk wani abu da ka sani ni'ima Allah zai wa ɗan adam, to Allah ya musu. Da Allah ya ba su lafiya, ya ba su arziki, ya ba su wadata, ya ba su komai, sai suka ga cewa bar su Allah girman kai. Shi yasa Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana Allah girman kai idan ya ga an bashi wadata. To daga nan sai suka kafirce wa ni'imar Allah, sai suka fara bauta wa gumaka. To ya ce idan na tsaya na kalli Adawa, na kalli Samudawa, ashabur Rassi da ashabur ras wa qurunan baina zalika kasira, ya ce da karnoni tsakanin su masu yawan gaske. Yace kai wa nazartu fi hirsim ala dunya, ya ce idan na tsaya na kalli kwadayin su da san su ga duniya, wa ragibatu fi mata'iha, da yadda suke kwaɗayi su ga sun mori kayan alatu na duniya. Wallahi kaga duniyar nan, wallahi su ɗin kwano muke yi. Duniya ba muna ganin an samu wayewa ba, wallahi su ɗin kwano ne. An gama duk wani kayan cikin kwanan an cinye. Mu sai aka bar mu da mai da yajin ƙasan ɗan waken. Sai muke ɗan lasa, sai muke ganin kamar muke jin daɗin, amma asalin jin daɗin duniyan a da an riga an gama shi. An gane? Yace to idan na tsaya na kalli yadda suke son jin daɗin duniya, kuma Allah ya ba su, wa qad kanu ashaddu minna ba'san wa azamu qadra, ya ce kuma sun fi mu ƙarfi, sun fi mu iko. Ku ji rayuwarsu da muka faɗa ba. Ka duba rayuwar ɗaya a ce ma har ya gina gida ya rushe ya bar shi. Sun fi mu ƙarfi, sun fi mu duk wani kayan morewa duniya, sun fi mu. Wa qad kana fi atibba, a cikin su kuma akwai likitoci ƙwararru wanda suka san magunguna. Wa fihim marda, a cikin Adawan, a cikin Samudawan, yadda muka faɗa akwai likitoci kuma akwai marasa lafiya a cikin su, haka ne? Falal mudawi baqa walal mudawa, likitan da ke magani ya mutu, wanda ake magani ya mutu. Kun yarda? Idan har kura tana maganin zawo, idan yanzu likita zai iya maka magani dan kar ka mutu, to yawa kan shi mana. Likitan da yafi kowa zama likita, wallahi sai ga ciwon da zai kashe shi sai baka mamaki ma. Idan ya tashi mutuwa sai ga Allah ya baka abin alajabi a mutuwarsa. Haka ne? Duk likitan da ya san me yake, ka kula, za su rubuta maka analgesic. Haka ne? Pain relievers. Za su rubuta maka pain reliever, za ka je ka sha. Shi ba zai dai sha ba. A yana da side effect ma ƙoda. Duk strong antibiotic yana da side effect ma ƙoda ba. Shi wai ba zai sha ba dan kar ya mutu. Amma kai zai rubuta maka ka sha wai dan ka warke, kuma ya sai yana sa maka wata illa. Shi yana kare rayuwarsa dan kar ya mutu, amma idan mutuwar ta zo tana hana shi mutuwa ne?
Yace Adawa, Samudawa, babu wanda kai su likitoci, amma likitocin ma sun mutu. Da haka kenan zuwan likita ba zai hana ni mutuwa ba. Ni ba jinya bace matsalata, mutuwa ce matsalata. In dai ba za su bani rayuwar da ba zan mutu ba, ai ba amfanin ga likita yi. Summa tanahada Rabi' tanahudan amiqan. Shi malamin Rabi' sai ya dan yunkura haka. Ka san mutumin da ya paralyze, ya dan dafa haka kaman dai zai tashi. Dan yunkurawa hakan nan mai dan nauyi, alama kamar yana so ya tashi. Walau kana haza huwa da'u latadawaina minhu. Yace yanzu ku matsalan ku ganna a zaune bana tafiya ne ko na yi paralyze, shi ne kuke so a mun maganin warke? Yace in dai dan wannan tashin ne, ya yunkura ya kwatanta musu, in dai dan wannan tashin ne, yace ai da mun yi magani mun warke. In dai wannan tashin kuke so ku gani, kun gane sannan kuwa? Yanzu ba an gaishe ya paralyze yana zaune baya tashi bane? Yace in dai dan wannan tashin ne da kuke so in yi haka, in yi haka har in gana tashi, shi kuke so in je in ga likita dan in warke daga gare shi, ai da tun dama na warke. Kun gane sannan? Ba gane ba? Ba gane ba ko? Mutumin da ya paralyze ai baya iya tashi, ba yana zaune kullum ba. Sai suka aka ce musu ga wani ƙwararren likita ya zo, mai yiwa zai iya maka maganin da zaka warke ka tashi kana tafiya. To shine sai ya ce in dai tafiya ce matsalar ku, sai ya dafa hannunsa ya dan yunkura kaman zai gwada tashi. In ka kula kenan abin da ake so kaman zai iya ba. Sai ce in dai wai dan mutum ya tashi ne yayi tafiya, in dai wannan ce jinyar da kuke so in je in ga likita akan ta ya mun magani in warke, in tashin ke tafiya, yace ai da tun da mun yi magani mun warke. Kenan ba jinyar jiki bace matsalar sa. Yace fasta'azana Munzir, dama an ga an faɗi cewa baya yawan magana ba, da ya faɗi wannan kai ma za ya daure maka yayi ba, ga mai magani yace in dai wani da ya warke, sai abin ya daure wa su bakin kai. Fasta'azana Munzir, Munzir sai ya tambaye shi izinin cewa yana so ya yi magana. Sai ya ce famadda'u izan ya sayyidi sheikh. Yace to akar makalla, in dai wannan ba shi bane cuta, in wannan kai paralyze ba cuta bace a wajenka, to akar makalla me cutarka? Kun gane? In dai yanzu paralyze da muke gani baka tafiya ba cuta bane, to kai a wajenka akar makalla menene cuta? Qala adda'u zunub. Yace ai cuta shine zunubin mu. La ilaha illallah. Cuta shine me? Zunubin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan mutum yayi zunubi dan kankani, iza aznaba zamban, idan bawa yayi zunubi dan kankani, kanat nuktatun sauda'u fi qalbihi, wannan zunubin Allah sai masa digon baki dan kankani akan zuciyarsa. Idan ya tuba sai a goge, idan ya sake sai a ƙara ɗiga masa wani, in ya sake a ɗiga masa wani. Manzo Allah ya ce har za waye gari zuciya ta yi duhu, ta yi baki, ba ta gani abin ma a matsayin laifi. Manzo Allah ya ce wa zalikal ran, wannan shine tsatsar da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce zukatansu yanzu ba sa ma tsoron Allah, ba sa jin tsoron saba min. Allah ya ce zukatansu ne suka mamaye da tsatsa ta zunubi saboda abin da suke aikatawa na laifi. Yace to babu cuta mafi tsanani sama da zunubin bawa. Kusan me yasa? Idan yanzu Sayyidina Umar yace inda za ta shi kiyama ya ga fal littafin sa yana da lada ba adadi, kamar ka ce lada miliyan 10, amma yana da zunubi ƙwaya ɗaya, yace ba zai amintu zai shiga aljanna ba sai ya ga ya shiga. Aka ce me yasa? Yace idan Allah bai ga dama ba sai ya ce wannan zunubi ɗayan bai yafe ba, sai ya ce a sa shi a wuta na sakan ɗaya, sakan ɗayan lahira, sakan ɗayan lahira daidai yake da rayuwar duniya shekara 84. Eh bana wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma, kwana ɗaya a wajen Allah kamar shekara dubun duniya ne. Ka irga shekara dubun duniya, ka yi dividing shekara 1000 a duniya, ka yi dividing minti ɗaya, afwan, minti ɗaya na lahira daidai ke da shekara kusan 80 na duniya. Idan yanzu aka ce a sa ka a wuta saboda ka ɗan yi ƙarya, ka yi minti ɗaya, to za ka yi shekara 80 na duniya a wuta ne, shine ka yi minti ɗaya a lahira a wuta. Gaskiya baba, yi istighfari. Na ga baba sai istighfari yake. Wallahi wallahi ka mun dare. Wallahi kana karatu kana istighfari. Yanzu kaga kenan zunubi ɗaya masifa ne ko ba masifa bane? Wallahi masifa ne.
Shi yasa magabata la yakhafuna illa zambahum, babu abin da yake tsorata su face zunubin su. Sai na Umar in ya zo ya kwanta da daddare baya iya bacci. Aka ce me yasa? Yace sai na tsaya na auna tun daga wayewar gari, daga sallata ta asuba har yanzu kwanciya ta, me na yi, me na yi, me na sabon Allah, sai na tsaya na ga na tuba, na wa Allah alƙawarin bazan saki ba, sannan nake yin bacci. Amma mu yanzu fa mun gano sannan wani dan ƙwaya na ji ana mai faɗa, aka ce wani ka daina shan ƙwaya mana, ka daina sha mana. Kai, ni ba na neman mata, dan nemi mata ne gwandan ɗan Siffin ɗin nan. Shi yanzu kaga a wajensa da neman mata gwanda me shaye-shaye. Ya ce wa in baya shaye-shaye to zai neman mata. Shi yasa gwanda yayi wannan kare neman mata. Ni ina ji ina kyamar, wai yana kyamar mai neman mata ma, yana kyamar mai neman mata. Ka gaya mun, shi wannan ne ba zunubi, wannan zunubi, ko ne ba zunubi, wannan zunubi, wannan ne ba zunubi ba? Babu. To shi yasa yake cewa babu cuta sama da zunubi. Qala Munzir, sai Munzir ya ce to akramaka Allahu wa maddawa'u, to me maganin wannan cutar ta zunubi? Qala ad-dawa'u al-istighfaru. Yace magani tuba ka koma ga Allah. Tuba da kuma zuwa ga waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sabawa Allah. In ma yayi ma an yafe masa, inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min wa ma, in ma yayi an yafe, in ma zai yi ma automatic an yafe. Amma sahabbai suka ce majalisi ɗaya annabi ya zo ya zauna, sai mu ji kafin ya tashi dan zaman da zai yi da mu minti 5, 4, 6 ya tashi, sai mu ji maza ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Manzo Allah zai so 100, so 80, so sai muna irgawa kafin ya tashi. Sai ya istighfari. Annabi fa an yafe masa, baya mayi, in ma yayi an yafe, amma zai istighfari a zama ɗaya zai yi so 70, so 100, sahabbai suna irgawa. Ibn Baz alaihi rahmatullah lokacin da yake da rai, idan ya zauna yana darasi, yanzu kamar maganar nan da nake yi, to shi ne za a ji ya shiru. Amma idan mai tambaya na karanta masa tambaya, kan ya gama tsakanin ba zai shiru ba, sai astaghfirullah, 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 yana jin tambayar. In ka gama sai ya ansa, in ana tambayar sai ya dinga tuba yana komawa zuwa ga Allah. Shine fa Ibn Baz alaihi rahmatullah aka ce masa ka taɓa yin wani abu ba dan Allah ba? Yace bai taɓa yi ba, tun da yayi wayo san kanshi bai taɓa yin wani abu ba dan Allah ba. Yace shi rayuwarsa komai na Allah ne. Aka ce akramaka Allah kana bacci? Yace idan na kwanta zan yi bacci sai in yi niyyar cewa bari dan huta dan tashi qiyamul layl da kuzari na, ko in tashi sallah asuba da ƙarfi na. Yace bacci na ma ni ibada nake maida shi. Rayuwarsa gaba ɗaya karantarwa ce. Shekarar shi 27 yana darasi a masallacin Makka. A shekara 27 years, shekara 27, so biyu ne ba yi karatun ba. A shekara 27 kwana biyu ne kawai ba yi karatun ba. Kuma kar ka ce kullum ne ba, daga Lahadi zuwa Lahadi kullum akwai karatun, amma kwana biyu ne kawai ba yi ba. La ilaha illallah. Amma ka duba rayuwar, da safe karantarwa, da rana karantarwa, ko da yaushe karantarwa, amma a hakan gani suke suna wa Allah abin da suke kaman bai kai ba, suna neman tuba su koma ga Allah. Shi yasa yake cewa maganin cutar mu shine mu tuba mu koma ga Allah. Qala Munzir, sai Munzir ya sake cewa wa kaifa shifa'u, kaifa yakunu shifa'u? Yace malam, to idan yanzu wannan ce cutar, wannan ne maganin, ya zami mu gane mun warke? Haka ne? Yanzu idan kana zazzaɓi, me cutar ka? Zazzaɓi ba? Sai ka sha paracetamol, ka sha me? Yadda za ka gane ka warke shine gumi ya karyo ma ba? To ya za mu gane mun warke? Sai ce qala bi an tatuba thumma la ta'udu. Yanda za ka gane ka warke shine idan ka yi wa Allah laifi sai ka tuba, to kar ka sake. Shi tawbatan nasuha kenan. In kai ka tuba to kar ka sake. In dai ka san kana Allah laifi ka tuba, to kar ka sake. Alaman ka warke, alaman Allah ya karɓa kenan. Amma idan zaka yaudari kanka, kada ka yaudari kai tunanin zaka yaudari Allah. Wani fa yana kan yin laifin, yana kan yin laifin, yana kan yin laifin, yana istighfari. Allah wai zai wa Allah wayo, yana yin laifin a lokacin yake istighfari. Eh, Wani kafin ya fara laifin ma zai ce, kamar mawaƙi ba, ya ce Allah na tuba zan yi sabo. Eh, mawaƙi ne ya ce Allah na tuba zan yi sabo, hadirin kudu ba ruwa yake ba sai dai buga ya ba da tsoro. Mawaƙin Hausa ne wannan. Allah ya tuba zai yi sabo. Mun gane Hausan nan? Yesu alaman ka warke shine kar ka koma. Malamai suka ce idan ka tuba tsakaninka da Allah, taubatan nasuha, kayi niyya ba za ka sake ba, kayi azama ba za ka sake ba, duk abin da yake ka sa ka sabon ka nisance shi, inda kake zuwa kai sabon ka daina zuwa, inda abin da kake amfani da shi sabon ka haƙura da shi, wannan alaman ka tuba. Alamar ka me? Ka tuba. Idan wata ran tsautsayi ya kwashe ka, tsautsayi sai ka sake, malamai suka ce bai lalata wancan tubar ba, sai ka sake tuba ingantacce. Amma idan kai lokacin da kake tuban ka sani a zuciyarka cewa kai ma ka san gobe ma za ka yi, an jima ma za ka yi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, amma a ranka ka sani an jima ma za ka sake yi wannan tuban, to Allah bai karɓa ba, saboda kai ma ka san ba taubatan nasuha ba ne. Shi yasa Allah ya ce kai tuba, tubar da kayi azama ba za ka sake ba. Allah ka yafe mana laifukanmu. Su mahaddaka fina, sai malamin ya ƙura musu ido, yana ta kallon sai ya ƙura musu ido. Wa qala, sai ya ce as-sara'ir, as-sara'ir, ya ce ba wai fili ba ne, ba ganin da ake ma a fili ba ne matsalar. Sabon Allah zai yi wuya a yi shi a fili dama. Galibi idan mutum zai tuba sai ya ɓuya sannan ya saba wa Allah. Haka ne? Yace to as-sara'ir, a ɓoye, kada a saba wa Allah an ɓuya. Shi yasa An-Nasir Samarqandi yake cewa idan mutum zai saba wa Allah sai ya shiga ɗaki, sai ya kulla ƙofa, sai ya kulla window, sai ya ruhu, amma ya manta la yakhfa alaihi khafiya. Allah babu wani abin da yake ɓuyan masa. Ko akwai? Babu. Idan da za a samu tsutsa a ƙarƙashin dutse, Allah ya san da ita. To me amfanin rufe ƙofar ka? Allah yana kallon ka ai. Haka ne? Wai ne idan ya gama kallon blue film ɗinsa, sai ya shiga history sa, na browsing history sa, sai ya goge duk sacin da yayi. Wai yana nufin ba wanda ya gani ba? To idan ka goge a browsing history ka, to Allah bai gani ba ne? A cikin littafin da aka rubuta ka ganin an goge ne? Ko muna ganewa? Idan ka buya ɗaki kai sabon Allah, ka buya wa Allah ne? Shi yasa yake cewa asalin inda aka fiye saba wa Allah shine a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. As-sara'ir, ya ce ku ji tsoron Allah idan kuna ɓoye. Ku ji tsoron Allah a lokacin da ba mai kallon ku. Alaikum bis-sara'ir, ku kula da lokacin da ba mai kallon ku sai Allah. Allati takfa 'ala nas, wanda take ɓuye wa mutane, wa hunna 'ala Allah bawad. Yace amma a wajen Allah a fili ne. Yanzu misali idan ina son yi sabon Allah, kaga ai zan bari sai mun tashi a karatu ba, ko ba haka ba ne? Sai je shiga daki sai saba Allah ba. Yanzu ko a nan na ɓoye muku sabon, haka ne? Amma a wajen Allah fa a fili nake ayi. Idan ku ina jin kunyar ku, adadin kun nan, in ina jin kunyar ku sai ban yi dan ku gani ku ce min dan iska ba. Ranar kiyama ba ku Allah kaɗai zai tara ba, tun daga annabi Adam za a tara har mutumin ƙarshe. Allah zai ɗaga ni sama, ce wannan wane ɗan wane ɗan wane ne ya raya gari kaza, sai a sa bidiyon ka, gashi nan ya shiga ɗaki lokaci kaza ƙarfe kaza, ga abin da yake yi. Idan yanzu na ɓuya dan kar ku gani, to a ranar kiyama waye sai ɓoye min wannan ɗin kar ku gani? Muna mantawa da hisabi ne. Idan kana kusanto da hisabi, kana tuna za a ɗaga ka a gaya mutane mai kai, wallahi ba za ka yi saɓawa Allah ba. Zuciyar da take kai ka inna nafsal amaratun, kai mata horo irin na mai tallan nama. Na taɓa ku labarin sa? Amma an na ba ku wani malami ne ana zaune da shi irin cikin magabata irin wayannan da muke tawa da yin su. Ana zaune da shi ana karatu, sai wani mai nama balangu ya sha mai, ya sha magi, ya sha yaji, yana kanshi, sai Ka ji wani kwat ya haɗi yau. Kai ya sa. Ana karatu sai malamin ya ga almajiransa gaba ɗaya hankalinsa ya yi kan mai naman, ya zo ciya da daransa. Sai ya ce, malamin ya ce, mai nama zo. Sai almajirai suka ce alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, malamin siya mana nama. Sai ya ce yanko takarda. Mai nama ya yanko takarda, ya ce sa a tsakiyar nan. Ya ce yi da yankawa. Ya ta yanka nama, ya ta yanka nama. Ya ce akar maka Allah, sai ya ce ƙara yankawa. Almajirai suna ta masha Allah, masha Allah. Sai da ya gama yanka nama, ya ce nawa kuɗinka? Ya ce dirhami kaza. Sai ɗauka ya bashi. To mun gode ko? Aka sa nama a tsakiya. Malai to mu ci gaba da karatu. Aka ci gaba da karatu. Sai suka a tunanin kai yanzu shi za a ci naman. In an gama karatu ba? Su ma haka suka ce yawwa alhamdulillah. Bara yanzu a yi karatu ko in an gama karatu za a ci nama. Karatun safe ne. Aka gama karatu. Sai suka ji malam bai ce bismillah ba. Suka dan zauna haka a dan gefe. Malam ya ɗauki littafi shi suka yi karatunsa, nashi karatun nazarinsa. Sai wannan ya ce to malam zan tafi, sai ya ce to sai an jima ko sai an da karatun yamma. Sai wannan ya ce to akara kala ni ma zan wuce ba. Ce to sai an da karatun yamma. Gaba ɗaya haka suka watsi. Yana zaune a wajen. Aka yi azahar, aka fito, suka dawo karatun yamma, naman yana nan. Ƙura ta buɗe shi. Sai aka yi karatun yamma aka gama. Ko kai ne za ka yi tambaya ba? Sai aka ce akar makalla akwai tambaya. Sai ce akan nama? Suka ce ya akar makalla ita matsalar naman nan muke so mu ji. Sai ce a'a, ita matsalar da ke kan naman nan ina so in ba ku wani misali da zuciya. Ɗazu da muke karatu mai naman zuciya, zuciyar gaba ɗaya ta yi kansa ba? Zuciyar ku tana so ba? Eh. Ya to shine yanzu na kawo naman kusa da ku. Zuciyar ina so in gani ne ko zuciyarmu da ke son naman idan matuƙar mu ba mu ci ba ko za ta iya fita ta ci da kanta. Na ga zuciyarmu da take so, ka zuciyata tana so haka ne? To sai na ajiye in gani ko zuciyar za ta fita ta ci da kanta nake so in gani. Sai na gane cewa ashe zuciyar ba za ta fita da kanta ci ba. Sai na gane ashe duk kusancin bawa da sabon Allah sai in ya ga dama ne zai yi. Idan zuciya tana so yayi sabon sai ka ce wa zuciyar ki fita ki yi, ni ba zan yi ba. Shine karatun da ke kan nama. Suka ce na'am akramakallah. Idan ka kai sabon Allah kai ka kai kanka, dan zuciya tana so sai ka ce mata a'a ga ƙofa fita ki, ni dai ba zan yi ba. Ta fita ta yi, ta gani za ta iya ko ba za ta iya. Wallahi idan ka ɗauki wannan simple phenomenon ɗin, wallahi sabon Allah ka zai ragu. Shi yasa ya ce ku kiyaye Allah, a wajen Allah masu sauƙi ne. Iltamisu dawa'uhunna, ya ce ku nemi magungunan sabon Allah. Faqala Munzir, Munzir sai ya ce to menene magunguna ma dawa'uhunna? Qala Sheikh, malamin sai ya ce at-taubatun nasuha, shine ku tuba, tubar da babu komai a cikin ta. Summa baka, malamin ya fashe da kuka, hatta ballat dumu'ahu lihiyatuhu, har sai da hawayen sai jika masa gemunsa. Wa qala Munzir, Munzir ya ce a tabiki wa anta anta, ya ce malam zaka yi kuka kuma kai ne kaza, shek kaza, malami kaza. Qala hayhati, ya ce kai tona akwai maganar malinta ne a wajen Allah? Akwai maganar wani shek a wajen Allah ne? Lima la abiki, ya ce me yasa bazan yi kuka ba? Wa agdratu qauman nahnu min janbihim lususun, ya ce na haɗu da wasu mutane da mu idan ka kwatanta mu da su ka iya cewa mu masu ɗan satan abu su ne a ɓoye. Yuridu sahabata ridwanullahi alaihim, yana nufin sahabban manzo Allah. Idan ka kwatanta imanin mu da na sahabbai sun mana nisa, in ka kwatanta aikin mu da na sahabbai ya mana nisa, kuma suna son aljanna mu ma muna so. Qala Hilal, Hilal ya ce muna kan wannan halin kawai sai wani abu ya faru, abin da ya faru sai sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.